Kaico, abin kunya, Ordinary President yana faɗa da Maryam Gombe. Ba a yin iskanci a Kannywood, cewar Ummi Lokoja. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Tun bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na Maryam Gombe, inda ta yi wani suɓutul kalam, inda ta faɗi wasu kalamai da suka ɓata wa Ordinary President rai. Inda a halin yanzu ta kai ta kawo fa har ana ta cece-kucen Ordinary President ya kai ita Maryam Gombe kotu da ke Abuja. To a halin yanzu fa wannan rigima tasu tun ana ganin ta tamkar wasa tana fama ta zama gaske. Tun bayan da muka hango fayafayen bidiyoyin 'yan masana'antar TikTok inda suke fitowa suke tofa albarkacin bakin su. Kafin mu saka muku faifan bidiyon, ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan za ku ga wata hira da aka gudanar da Ummi Lokoja, inda ta ce fa wallahi tallahi ba a yin iskanci a masana'antar Kannywood. To hakan ya biyo baya ne tun bayan da aka yi hira da ita, ba wai ta fito ne ta kafe kyamara takanas domin ta isar da wannan saƙo ba. A'a, hira ce ta kai hira sai aka tsomo magana a ciki. Masu sauraron mu, ga fayafayen bidiyon sai ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Wato jama'a, wannan issue din da yake faruwa da wannan yarinyar Maryam abu ne wanda ya kamata mai hankali ya tsaya ya fuskanci ina aka dosa. Ba wanda bai mistake a rayuwarsa, ba wanda ba za a iya ɗaukar mataki a kansa ba. Amma Ordinary President, yarinyar nan ta baka haƙuri tun lokacin da abin ya faru har two times, sai muka ji labarin ka zo ka buga ta a kotu. Wannan abin idan ka buga ta a kotu, a lokacin da kake tunanin ka kai karar ta kotu zaka cinye mata zarafi ko kuma zaka ɗauki haƙƙinka a gurinta, a lokacin Allah zai kawo mata sabuwar hanya idan har baka iya haƙuri da wannan haƙurin da ta baka ba. Ni a gani na, duk wanda aka yi laifi aka fito gurin da aka masa laifi aka ba shi haƙuri, an gama masa kuma yayi. Ba wai zuwa ta same ka personal da kai da ita ba, ta fito ta kunyar ta kanta ta baka haƙuri, ya kamata ka haƙura. Amma ka kai ƙara kotu, za ka yi shari'a da ita. To mu dai ba abin da za mu ce a ciki, sai dai mu ce Allah ya yayyafa wa abin ruwan sanyi. Idan har baka haƙura ba, ka ci gaba da riƙe wannan shari'ar da ka tabbatar da kake ganin za ka yi da ita, so za mu mata addu'ar Allah ya kawo mata sauƙi, kuma za mu yi kiranye da masu ruwa da tsaki domin su shiga mata wannan al'amari, kuma Allah ya ƙara shiga mata. Idan kuma Allah ya zo sanya ya zuciyarka ruwan sanyi ka haƙura, to dama mu ma haka muke so, kuma haƙurin muka zo mu ƙara baka akan yadda ita tana baka haƙuri. Amma dai akwai abin kunya, mai girma Ordinary President, a kana shari'a da 'yan cikinka a yadda kake ƙoƙarin ƙara har a martaba da muhibba ta talakawa da aka zalunta. To wannan ba layin ka ba ne da ka tsallako, dan idan kai shari'a da ita, ina mai tabbatar maka da cewa za a samu mutum sama da 100 wanda su kuma za ka yi shari'a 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 da su, su ma za su balle. Wani daman so yake maka shari'a da shi ya suna ya ɗaukaka. To saboda haka, Ordinary President, wannan abu gaskiya a gani na ba daidai ba ne ba. Haƙurin da ta baka, ya kamata ka yi amfani da ilimin ka ka haƙura, ka ja mata concrete warning akan kar ta ƙara shiga sabgarka. Hakan zai ƙara sawa wani shi ma ba zai ƙara tunanin ta baka ba. Amma yin shiru, wannan abin ba daidai ba ne ba, gaskiya ba daidai ba ne ba, kwata kwata wallahi ba daidai ba.
Lokacin da Maryam Gombe ta yi bidiyo akan Ordinary Dr. Ahmad Isa, wannan bawan Allah shi ya fara mun sharing bidiyon, sannan ya biyo ni ta WhatsApp ya mun voice kafin ya je ya mata raddi. Duk da cewa ƙungiyar mu ta Arewa Media Youth Movement muna ɗaya da ita da Maryam din da shi gaba ɗaya. Da ya ga kaman duka ban buɗe message na shi ba, ya ma CP, kamar shi ma CP a lokacin bai buɗe ba, sai ya sa waya ya kira ni. Da ya kira da ce mun in je WhatsApp ya mun sharing wani bidiyon Maryam, shi ya gaza haƙuri sai da ya mata raddi akan babanmu Ordinary Dr. Ahmad Isa. Ina zuwa na ga bidiyon Maryam, take na kira Maryam ta sauke wannan bidiyon. A lokacin ma tana kan hanyar ta na zuwa Kano. Sannan ni ma immediately na kira shi, shi ma ya sauke bidiyon shi. Ashe a lokacin yawanci yan jaridan arewacin Najeriya, wanda kashi 90 a cikin su, mafi yawancin su duk ba sa yada abin alkhairi sai na shari saboda neman trending da viral da ɗaukaka. Kafin ka ce me, yan arewacin Najeriya sun fara tsinewa baiwa Allah nan. Wato duk wani wanda suke ta addu'a cewa an kai ta kotu, gara a setting example da ita, a yi menene kaza kaza kaza. Wato duk wani dan gwagwarmayan da bai ɗauki darasi akan mutane uku na arewacin Najeriya ba yana ruwa. Kun ga Hamdiya Sidi Sharif, wanda har yau shi bata getting together ba, wanda kai na Hamdiya ma shine taɓa kowa.
Talakawan da ake kuntata musu kai a lokacin ma 'yan ta'addan nan ba su waye ba. Idan suka je ɗaukan mutane a gari, sai su ɗau da yakka da matar da uwarta, a mutum ɗaya musu fyaɗe a gabansu a lokaci ɗaya, wuri ɗaya, sannan kafin a ɗibe su a yi daji da su. Ta gaza haƙuri, ta zo ta yi musu bidiyo, ta wallafa, ba yawa 24 ba gwamnan Sokoto ya sa aka kama ta. Aka je aka ma 'yan ƙauyen bidiyo, talakawan da ta yi bidiyo a kansu, suka ce wai ai ta ce za a taimake su ne, za a musu gidauniya, suka juya mata baya. Sannan lokacin da CP on top shi ma ya nasa, aka kama shi, aka juya mai baya. To ita ma gana ta ko lokacin da Akpabio isa ko ordinary president a gaban yake cewa za a rufe wannan human rights din. Wallahi Maryam da a lokacin Akpabio na kama yan TikTok, har da Maryam sai an kama a lokacin. Ta yi bidiyo ya fi nawa tana cimma Akpabio mutunci a lokacin, tana nuna ɓacin ranta, suna tare da ordinary president. Amma yanzu saboda ta yi kuskure, yan arewan talakawan da take wa gwagwarmaya, kuma ko abin da ta ce ta koma tafiyan, tana tafiyan APC da Rara, saboda wannan baki ciki da hukunta ta mata kenan ko dinga zaginta, aka kiya mata uzuri. Ba wanda baya mistake. Mun ma Allah laifi, laifin da Allah ma wasu zamanin wasu annabawa masu ka aikata ma Allah, Allah ya shafa duniya a lokacin. Amma mu muna aikatawa fiye da abin da wannan mutanen masu kai a wannan lokacin. Amma mu zo mu istighfar, kuma Allah ya ce ya yafe mana, kuma ya yafe mana. Amma ku talaka ku juya mata ba duk manta wannan abin da ta muku, duk da datanta da lafiyanta da wayanta da komi, wanda ku yan comment section din da ba ku da amfani, in an zagaya ake ɗiban kuɗi 500 biyar a baku, duk ku je ku yi reporting account ɗin mutum. Amma ita ba da rayuwarta da ranta duk ba ku gani ba, sai yanzu ke cewa a ɗaure ta. Ai ba da kanta aka fara zuwa kotu ba, sannan ba da kanta kuma za a je gidan yari ba. Duk inda tsani yayi, sauƙi na zuwa wurin Allah. Sannan mun san ordinary president iya da zuciya mai kyau, insha Allah. Ana ko ba ma ina ga ko da an je kotun, da an je kotun, insha Allah komai zai wuce, wata rana zai zama labari, kuma Allah ya sa wannan sanadiyar ɗaukaka ce. Wannan shine, Allah sa mu dace.
To ba a yin iskanci a cikin Kannywood.
Ba a iskanci.
Ba a iskanci a Kannywood.
Kamar yadda mutane suke tsammani.
Ba haka bane. A ba wani kantawaye da aka min wallahi. Wallahi ba wanda ya min kantawaye. Ni har yanzu ma ban san me ma'anar
To, a jama'a, na daɗe ban ci karo da bidiyo da ya bani dariya, ya bani takaici irin wannan bidiyon wannan matar ba. Ai, baiwar Allah, kantawaye da kike ji ana yi, ai ba wai kowace mace ake wa kantawaye ba. Yanzu kamar ke yadda kike ɗin nan, ta yaya za miki kantawaye? Ai sai dai ke ki yi wa wasu mazan kantawaye. Kin gane ai, astaghfirullahi, kan na je na yi sabo, amma duk wanda ya ganki ya kalli yanayinki, ai ya san cewa sai dai ke ki yi wa mazan Kannywood ɗin kantawaye. Amma ta yaya wani namiji ne wanda har zai kalle ki, kalli yanayinki, sannan ya miki kantawaye? Ai kantawaye ana duba yanayi, ana duba classic mace, ya structure ki yake, ya kike, shin kina da wani abu na attraction ko kuma a'a kina da face, ko kina da at least dai akwai abin da zai attracting na namiji, sannan ya kalli yanayinki har ma ya sa wani abu a ran shi, sannan ma ya ce zai miki kantawaye. Ai ke ba kya cikin layin matan da ma dama za a yi wa kantawaye, ai ba kya ciki. So ki ma daina wannan maganar. Sannan kuma mu da muka fito muka ce ana yin kantawaye a masana'antar Kannywood din, ai mu ma muna cikin masana'antar ba kamar yadda ke kike cewa kina ciki, duk da ma dai ni ban san ki ba, ban haɗa zamani da ke ba, amma ki sani cewa ana yi, kuma ba wai dan ana yi ne zai sa duka gaba ɗaya 'yan Kannywood ɗin su zama 'yan iska ko suna kantawaye ba. A'a, akwai mutanen kirki, akwai mutanen arziki, akwai mutane masu addini, sannan akwai 'yan iska, akwai wanda suke kantawaye. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma kantawaye ana yi mana. Idan muka fito muka ce ba a kantawaye a wannan masana'anta, ai Allah ma zai tambaye mu. So ki ma daina wannan maganar cewa a ke baki ke ba a kantawaye ko kuma Kannywood ba 'yan iska bane ko kuma kaza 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 kaza. No, ke din ba ma yadda za a yi ma ke a miki kantawaye, gaskiya ba ma zai yiwu ba, saboda abu biyu. Na farko, ba ki da wani abu ma wanda zai attracting na namiji, balle ma ya sa wani abu a ransa. Ɗaya kenan. Na biyu, ai kin riga da kin zama guzuma, kin girma, to ta yaya za mu ki kantawaye? Saboda Allah ki ajiye wannan maganar a gefe kawai. Ni ina mai baki shawara, har yanzu baki kai level ɗin da zaki je ana hira da ke ba. Wato yanzu na fuskanci wani abu fa jama'a, kawai al'umma yanzu kowa ido ya rufe, kawai ɗaukaka ake nema ido rufe. Wallahi ko ta yaya kawai ana buƙatar stardom, which is ba daidai bane, especially mu 'yan arewa. Wallahi 'yan kudu ba haka suke ba, 'yan kudu ba haka suke ba wallahi Allah.
Allah ya samu dace.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda abun kunyar da Ordinary President ya aikata a masana'antar TikTok, ko kuma dai in ce a social media baki ɗaya. Inda a halin yanzu duk inda ka karaɗa a shafukan sada zumunta sai maganar Ordinary President ake yi. Tun bayan da Ordinary President ya lafta Maryam Gombe a cikin wata kotu a jihar Abuja. To a halin yanzu dai duk mai bibiyar mu ya ji bayanin mu na farko, ko kuma dai in ce ya ji bayani na na farko dalilin wannan asasin rigima. To masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Sannan kun ga yanda wannan hira da Ummi Lokoja ta ba da armashi, inda ta bayyana cewa fa ba a iskanci a masana'antar Kannywood. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi-ɗumin su. Mun gode.